Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Alƙawarin Jini kashi na shida. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda wannan saurayi ya ɗan taɓe bakinsa cikin husky voice ɗinsa ya sake furta, "Ba shawarar ki na nema ba, cewa na yi mu je, ki yi hankali ke ma, domin ba kowane magana nake faɗa ake yi min musu ba, saboda haka let's go." Ya ƙarasa faɗa yana mai sake ɗaure fuskarsa. Saurin kallonsa ta yi, sai dai shi ɗin bai ko kalli inda take ba, don wani sabon ɗaure fuskan da ya yi ma nan take sai ya sa gabanta ya shiga faɗuwa. Babu yanda ta iya, hakan nan ba ta da zaɓin da ya wuce bin umarninsa, don haka sai kawai ta wuce kan gaba, shi kuma ya shiga binta a bayan bayan ba tare da sun sake cewa ko mai ba. Suka ci gaba da nausawa ta cikin shuke-shuken har zuwa lokacin da suka kai ga fita daga cikin gonakin, suka sake ɗaukan hanyar da za ta sada su da rigar ta Malam Shehu Mai Darasu. Sun yi tafiya mai ɗan nisa kafin su isa ainihin castle ɗin da rugar take. Tun daga nesa, lokacin da suka nufo ƙofar gidansu, Sabina ta hango mahaifinta tsaye a ƙofar gidan kamar mai jiran ƙarasowansu. Sam bata kula da yanayin da yake ciki ba, don haka da murnarta ta ci gaba da nufar ƙofar gidan. Ko da ta isa dab da shi ɗin, kafin ta kai ga shigewa cikin gidan, sai ta furta, "Baba na, barka da safiya, an tayi lafiya?" At once kuma tana durƙusawa a ƙasa, fuskarta ɗauke da yalwatacciyar fara'a. Sai a lokacin idanun baban Sabina suka sauka a kan mutumin da ke tsaye a bayanta ɗin. Ba tare da Sabina ko shi kansa matahin sun ankara ba, sai kawai suka ji saukar mari wanda duka ya sa su ɗagowa suka bi shi da kallon tsantsar mamaki. Fuskarsa cike da tsantsar mamakin dalilin da ya sa dattijon ya mare shi yake binsa da kallo, sai dai ya kasa buɗe baki ya masa magana bare ya tambaye shi dalilin da ya sa hakan ya faru, alhalin ya san bai masa laifin komai ba, asali ma dai ya san ba su taɓa haɗuwa ba bare ya ce ko ya yi masa wani laifin kafin nan, da kuma yanzu da suke tsaye shi da shi ne na farkon fara haɗuwarsu da juna. Ita kanta Sabina ko da ta ɗago fuskarta, wanda ƙaran saukar marin ne ya yi sanadin ɗagowar nata, cikin tsananin mamaki mai haɗe da damuwa ta furta, "Baba." Sai dai ko kafin ta kai ga sake yin magana, tuni baban nata ya ɗaga mata hannu alamun ta yi masa shiru kada ta ce da shi komai. Cikin matsananciyar damuwa sai ta ja baki ta yi shirin kamar yadda ya umarce ta, amma kuma sai me, sai ta ga baban ya sake cakumo saurayin yana niyyar sake marinsa a karo na biyu. Da saurinta ta matso jikin baban ta riƙo gefen rigarsa, murya cike da tashin hankali take faɗin, "A'a baba, kada ka dake shi, don girman Allah ka yi haƙuri ka rabu da shi, bai yi fa laifin komai ba." Cikin tsananin mamaki ya waiwaya yana kallonta ba tare da ya aikata abin da zuciyarsa take umartarsa da yi ba. "Sabina, wuce ki ga gida." Baffanta da ke tsaye a bayansu ya ambata yana hararar baban nata da ya cakuma saurayin. A hankali ta shiga gida, ta shiga girgiza kai, hawaye suna zirarowa daga idanunta. Cikin muryarta mai tattare da fargaba ta furta, "A'a baffa, ba zan iya shiga ba, don Allah ka ba wa babana haƙuri, ka ce masa kada ya dake shi, don Allah laifin me yayi?" Yadda take yi ya sa dukansu daga baban nata har baffan nata ɗin suka ƙame a gurin tamkar waɗanda aka yi sculpturing nasu, suna bin su da kallon mamaki. Kuka sosai yake rusawa a tsakar gidan yayin da matan gidan da 'yan matasan samari kamar sa sai bashi baki suke da faɗar maganganu marasa daɗi a kan lamarin da ya afkun. Daga can gefe kuwa, ita kam 'yar dattijuwar da ke zaune, wacce duk abin da ake a gidan sam ta ƙi yarda ta kalle su bare har su yi tunanin za ta tanka musu.
Asali ma ita ji ta yi abin bai kwanta mata ba, shi yasa ko kallo ba su ise ta yi ba. Ta ci gaba da faman iza wuta abinta. Haƙuri suke ta bashi, amma kamar wanda ake zugawa, sam ya ƙi yayi shirin. A haka dai da suka ga abin ya fi ƙarfinsu, sai duk mutanen suka shiga fashewa ɗayan bayan ɗaya, har sai da ya rage saura bai wuce su biyu ba, wato shi kaɗai da kuma wata mata da ke riƙe da shi, wanda ta shiga jansa suka fara tafiya da niyyar barin gurin. Suna tafe tana yarwa da waccan matar magana cikin jin haushi. Har sun ɗan matsa a gurin, sai sarki ya faki idanun jama'a, ya wuf ya nufi hanyar fita daga gidan. A daidai ƙofar fita ya laɓe daga jikin dangar gidan yana leƙen waje, fuskarsa da matsanancin farin cikin abin da ya fara hangowa. Ba tare da tunanin komai ba ko al'amarin zai canza yake leƙen abinsa. Leƙawarsa a daidai lokacin karab sai suka haɗa ido da shi, wanda ya sa take ƙirjinsa ya ba da mugun sauti. Haka nan ko da suka yi arba da matashin da ya gama jibgarsu ɗin ba da jimawa ba, sai kuma ya ga Sabina tsaye tana kuka. Nan sai ya ɗan saki murmushi, don ya san babu yanda za a yi iyayen nasu ma su yarda da abin da za ta ce, tunda ya zo ya gama yi musu famfo. Wani killer smiling matashin ya saki mai ciwo, don kuwa ko babu komai zuwa yanzu ya fahimci abin da ke kan faruwa. Sai dai har a lokacin yana riƙe a hannun baban Sabina, don kuwa bai sake shi ba, shi ma kuma bai yi ƙoƙarin ƙwace jikinsa daga gare shi ba. Yana nan tsaye still yana jiran ganin abin da zai sake biyowa baya. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗa Alƙawarin Jini kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.